Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 28 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Sati ɗaya da mitin ɗin nasu, Rafiq ya kuma ɓallo sabon ɓalli lokacin da ya fallasa shugaban ƙasa na wancan lokacin da tona asirin shi da ya zama ɗan cikin ƙungiyar shan jini, ma'ana ɗan ƙungiyar asiri. Shi da wasu sanatoci da ministocinsa jimillar 11, shi ya sa lokacin sace yara har ma da manya yawaita, musamman kuma mata. Duniya ta yi tur da Allah wadai da wancan shugaban ƙasar, haka kuma talaka ya fito ya yi bore akan haka ba yadda ba taɓa zato ba. Iyayen ƙasa irin su Baba Alhaji da kawunansa suka tsaya tsayin daka har sai da aka gurfanar da shi da tawagarsa a gaban kotu. Bayan faɗi tashi da ɗage-ɗagen shari'a da ganin koyaya an samar musu da mafita, amma hakan ya gagara saboda manyan da kowa ya janye hannunsa don ganin bai shafa wa kansa kashin kaji ba. Dole ba don an so ba aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari, sai dai ana fito da su zuwa kurkuku talakawa suka dinga ihu da jifansu suka yanke musu hukunci domin hukuncin bai musu ba. Da yadda jami'an tsaro suka dakatar da talakawa, ina sai da suka kashe shugaban ƙasar nan har lahira, shi da mutanensa biyu, ragowar kuma sun ji munanan raunuka, sai da aka fara harbi sannan mutane suka saurara aka samu damar ɗaukar gawarsu zuwa asibiti su da waɗanda suka jikkata. Likita na duba su ya shaida rasuwarsu, ragowar kuma aka shiga ba su taimakon gaggawa. Guda uku ne kaɗai suka tashi, ragowar kuwa su ma ba su jima ba suka mutu. Su ma ukun Baba Alhaji ya ba da shawarar a canja musu hukunci zuwa rataya don gudun kangarar da talaka ya rungumi kar nan gaba talaka ya dinga rungumar doka a hannun shi kamar yadda suka yi a baya. Haka kuwa aka yi, suna kuka suna roƙon rayuwa, amma ba wanda ya saurare su kamar yadda ba su taɓa tausayawa duk wani rai da suka sadaukarwa don biyan buƙatun son ransu ba. Daga nan ne faragowar da masu ta'asar ba ta bayyana ba suka gudanar da zama na gaggawa a kan Rafiq, cikin ikon Allah kuma suka samu damar shamatarsa a kan matarsa Zainaba da gudan jininsa da ke rayuwa a cikinta. Ba kuma su samu wannan nasarar ba face da taimakon ahalin Sanda Estate wanda suke da ɓoyayyen fuskoki kala-kala. Wasu sun bayyana, wasu kuma fuskokin ba su bayyana ba har yau suna ɓoye. Abin da ya dake shi matuƙa ta yadda ya so ya sauka daga kan aikin nashi ba don rangwanta ba, ba don ragwanta ba, ba kuma don tsoro ba ko an ci galabarsa ba, face gani yake shi yake da hannu na jin cewa shi ya kashe matarsa da ɗansa da ke rayuwa a cikinta. A kullum yana ji da ma bai shiga aikin soja ba, da duk haka ba ta faru ba. Da tuni Zainaba tana rayuwa, maybe da yana nan ɗauke da gudan jininsa a hannu, amma gashi ta sanadinsa duk sun rasa numfashinsu. Wannan tunanin da ke bibiyarsa a rayuwa ya sa ya ƙaura daga ƙasar Barmaniya gaba ɗaya zuwa ƙasar Hungary, inda ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa da kuma kasuwancinsa da dama ya fi ƙarfi a ƙasar China da Dubai. Daga can ƙasar ne yake komai nashi, sai dai Baba Alhaji ya ƙi yarda da maganar ajiye aikinsa, don hatta wasiƙar da ya rubuta ta ajiye aiki bai bari ta bar Sanda Estate ba, balle har ta je hukumarsu. Tsananin shakuwar su da Lukman da tunda ya fara aikin soja yake a matsayin mai kare lafiyar shi, wanda daga baya ya mai da shi zuwa matsayin PA ɗin shi saboda tsantsar amana, gaskiya da kuma haƙurinsa, ga kuma jarumta da kaifin basira da juriya. Wannan ya sa ko da ya tashi tafiya Hungary, Baba Alhaji ya ce su tafi tare, bai Musa ba.
Ko a can ɗin sai da ya zama na kusan komai na kasuwancin Lukman ne a kai tsaye, don sai da ya fama da sarƙewar ƙwaƙwalwa ma a can tsayin shekara 1.5 kafin ya samu ya dawo daidai. Daga nan kuma ya yanke shawarar cewa shi da Barmaniya sai dai ziyara. Haka kuma aka yi, don sai da ya shafe shekaru 5 a can, yana gab da cika ta shida ne Baba Alhaji da babu wanda ke iya sarrafa Rafiq ɗin ya sa aka yi mishi ƙarin matsayi zuwa Major General Muhammad Kamal Sanda. Haka kuma ya takura akan ya daure ya zo wajen bikin ƙarin girman nashi, amma fir Rafiq ya ƙi, sai da ya biyo masa ta bayan gida tare da sako batun Zainaba, ya ce masa in bai dawo gida ya kuma sake aure ba, ta ina zai gane makashin matarsa da aka tsinta a mace. Bakinta gaba ɗaya na kumfa na fita daga bakinta. Kuma iya bincike an yi mata CCTV ba ta ajiye komai ba na shaidar an shirya wa hakan. Haka kuma a hannunta ne aka ga poison ɗin da ta sha tare da takardar da ta rubuta cewa ta kashe kanta saboda ta gaji da rayuwa ba tare da ƙaunarta da soyayyarsa gare ta ba. Ita duk duniya babu wanda take so da ƙauna irin shi. Kallo ɗaya wa rubutun ya tabbatar ba na Zainabu ba ne, sai dai duk wanda ya kwaikwaya ɗan ƙwararre ne kuma ya daɗe yana kwatanta rubutun. Wannan ya alamta masa cewa an daɗe ana shirya kashe ta, ranar da aka samu nasara. Baba Alhaji ya dinga zuga shi yana tunzura zuciyarsa kan son dawowa Birmaniya don yin bincike akan makasan matar shi, sai dai a baɗini ganin yadda al'ummar tsaro ke sake taɓarɓarewa kullum ne yasa yake son jikan nashi ya dawo, ko ba komai shi ɗin zaki ne. Bayyanarsa kaɗai na rage wasu iya shegu, balle kuma idan ya tsunduma cikin aiki ka'in da na'in. Tsayin watanni 2 Baba Alhaji na fama kafin ya takura shi ya yarda zai dawo ɗin. Zuciyarsa cike da wani irin tiririn da ya fi wuta zafi, ya fi ruwa ƙuna. Ya amsa dawowar a ransa yana shan alwashi tare da yin alkawarin gano makasan matar shi Zainaba. Ba wai son ta yake ba, ba kuma wai damuwa da ita ba, don ba shi ya nemi aurenta ba, asali ma duk da ta taso a hannun kakarsa mai rasuwa Hajiya Umma, bai taɓa mata wani cikakken duba ba. Marainiya ce da Baba Alhaji ya tsinta a hanyar dawowarsa daga wata tafiya da ya zuwa garin Maraba, shi ma dai nan cikin Barmaniya yake. A lokacin ne ga motar ta yi mugun hatsari ta yadda duka mata da mijin da ke cikin motar sun mutu. Gawarsu ta sun yi munanan mutuwa matuƙa ta yadda babu wanda zai iya soye mata duba biyu na gawarwakin. Nan da nan Baba Alhaji ya sa aka yi wa gawarwakin sallah, ita kuma Zainaba lokacin tana shekara 2, kuma cikin ikon Allah babu abin da ya same ta banda suka da ta yi. Ganin ta a can gefe ya haska Baba Alhaji cewa ɗaya daga cikin iyayen ne ya jefo ta don ta tsira da rayuwarta. Tausayin iyayen ya kama shi, ƙaunarsu ga ɗiyansu daban ne, haka kuma sadaukarwarsu ga 'ya'yansu ba shi da iyaka. Madalla ga iyayenmu ababen alfaharinmu, madalla da samun iyaye na gari irin iyayenmu. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah kuma ya sa su cika da imani, ya sa aljanna ce makomarsu da mu gaba ɗaya. Cikin tsananin tausayi tare da ƙaunar wannan yarinyar Baba Alhaji ya ɗauke ta da alwashin riƙe ta kamar kowane mai gata, bai yi wa matan 'ya'yansa ta yi ba, haka ma 'ya'yansa mata, don baya son a karɓa a gaban idanun shi. A bayansa kuma a takura wa marainiya, wannan ya sa ya danƙa ta hannun matarsa mafi soyuwa da samun yarda a ransa, ta kuma karɓa ta riƙe da dukkan zuciyarta. A fatan Baba Alhaji na sanyi mata gata sai ya haɗa ta aure da Rafiq Da yake da shekara 31 lokacin, ita kuma tana da shekaru 20. Aure ne aka yi kadaran kadahan, don daga ita har shi babu mai son wani. Asali ma shi bai taɓa yin soyayya ba, bai san ma me ake ciki a cikinta ba. Amma duk da haka ya san cewa shi bai bi wani damu da ita ba, don haka baya kula ta. Lokacin fat ɗaya suke, yana bene tana ƙasa, zaman ma haka suke yi shi kadaran kadahan, babu wata shakuwa balle mu'amala da ta wuce ta gaisuwa. Haka suka kwashe watanni 8, a kuma lokacin ne ciwon cikin da take yi duk wata in za ta yi al'ada ya tsananta fiye da da. Tun da aka yi auren dama tana yin shi. Kawai dai tana daurewa ne tare da ƙoƙarin shan magani, wannan karan kuwa maganin ya ƙi aiki. Duk yadda ta sha ko gezau ɗin, ƙarfin da ciwon yayi ne ya jaza mata suma har sau uku. A suma Rafiq ya dawo ya tadda ta a falonta a ƙasa, hankalinsa ya tashi ya ma rasa me zai yi. Sai kiran kakarsa Hajiya Umma da ya yi. Ita ta ce su kai ta asibiti da ke nan cikin estate ɗin. Nan da nan aka karɓe ta, aka duba ta tare da yi mata abin da ya kamata. Likita ya sa su a gaba da bayanin da wannan ne karo na barkatai da ya yi musu, sai dai sanin yanzu yana da aure ya sa ya ɗan yi faɗa, don kuwa bincikensu sun gano ba ta da bambanci da ita da wacce ba ta da aure. Wannan tonon asiri da Dakta ya sa Hajiya Umma ta tsime da Rafiq, ta dinga faɗa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, haka kuma suna komawa ta sanar da mijinta Baba Alhaji, shi ma ya zo ya same su har gida bayan an sallame ta, ya yi nashi faɗan, daga baya kuma ya koma nasiha. Wannan faɗan ko in ce nasihar na Baba Alhaji ce ta zama mafarin canja alaƙar akalar rayuwarsu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma Zainaba ta kamu da matsananciyar soyayyar mijinta Rafiq. Ta san shi ciki da bai, ta san halayensa na waje da na fili, don haka ta ƙara fola mishi ba tare da ta shirya ba. Sai dai a nashi ɓangaren babu santa a zuciyar shi, sai dai akwai girmamawa sosai daga zuciyarsa zuwa gare ta. Haka kuma akwai darajawa kasancewar ta zaɓin rai biyu mafi nuna ƙauna da su a gare shi a wancan lokacin. Sannan hankali zama ya yi zama, shakuwa ta fara shiga tsakaninsu, ya kuma fara fahimtar wacece Zainaba da kyawawan halayenta tare da sanin tsantsan soyayyarsa gare ta. Don ta sha zaunawa ta roƙe shi ya so ta ko da bai kai rabin son da ita take mishi ba. Bai taɓa nuna baya son ta ba, so in ta faɗa haka yakan riƙo hannayenta ya sanar da ita iya gaskiyar zuciyar shi. Bayan ummuna da Hajiya Umma, ke ce mace mafi girman daraja a duniyata, haka kuma ke ce mafi kusanci da rayuwata, in ban so ki ba Zainaba. A duk sanda ya faɗa mata haka wani irin daɗi ne mara misaltuwa ke zagaye ilahirin jinin jikinta. Farin cikinta ya kasa ɓoyuwa, haka kuma ta shige jikinsa ta lafi har yana jin bugun zuciyarta. Lokacin da ciki ya bullo a jikinta kuwa ba zan iya misalta irin farin cikin Rafiq da ya tsinci kansa ba a ciki. Ba shi kadai ba, ta Baba Alhaji da Hajiya Umma kasa ɓoye soyayyar su suke wa abin cikin Zainaba. Gaba ɗaya estate ɗin ba wanda bai san da cikin ba saboda yadda ake ɗokin shi. Har Baba Alhaji da yake namiji yana ƙoƙarin dannewa, amma ita Hajiya Umma ba ta ɗauki lamarin cikin da wasa ba. Allah ne yadda ya so, cikin yana da wata 4 Hajiya Umma ta bar duniya, mutuwa irin ta faja'a, don a ranar ma sai da ta je gidan Rafiq, a can ma ya wuni shi ya maida ta gida. A hanya ne take masa complain ɗin ciwon kai, ya ba ta paracetamol yana tsokanar ta, ai dama ta sha miya. Duk yadda mutuwar ta doki Rafiq bai kai ya Zainaba ba, don bata ma san kowa nata ba, bata san so da ƙaunar da ɗa da uwa ba sai a wajen Hajiya Umma. Tun jinyar da take Tun jinjira da take har zuwa girmanta kuma Hajiya Umma ce ba ta yi mata riƙon banza ba kamar yadda ba ta sangarta ta ba. Shi ya sa ita a wajenta Hajiya Umma uwa ce gare ta, ba wai kaka kamar Rafiq ba. Irin yadda ta ɗumauce Allah ne kawai ya tsayar da cikin jikinta, da sai ta ɓarar da shi. Amma kuma duk da haka sai da aka ɗaure bakin mahaifarta saboda barazanar zubewa da yake yi don tsantsar damuwa da tashin hankali da take ciki. A lokacin ne ta kuma sanin ainihin waye Rafiq, tsantsar kulawa yake bata don jingine aikinsa ya tare a wajenta, shi ke mata wanka, ya shirya ta, ya bata abinci a baki, ya kuma zauna yana mata nasiha. Daga ƙarshe ya koma labaran ban dariya. In yana yi sai dai ta yi ta kallon shi cikin tsananin so da bege tare da ƙauna mara algus. Tun tashinta ta san shi a mutum mara son hayaniya, mara yawan magana, haka kuma wanda baya shiga harkar kowa sai kakan shi. Dan tsakanin shi da ita lokacin gaisuwa ce kawai, shi ma a gajarce yake amsa mata, amma jibi yadda ya zauna gabanta yana magana ba don kowa ba sai don ita, ba don komai ba sai don ya kwantar mata da hankali da kuma soyayyarsa gare ta. A hankali Zainaba ta haƙura ta dangana da mutuwar Hajiya Umma, sai dai ta sake samun kusanci da Rafiq sosai. Haka ma Baba Alhaji da kullum da safe da dare sai ya je gidan ya ga ya take, har wannan kulawar tasa ta zama abin zunɗe da magana a cikin dangi. Dama ba kowa ke son ta a dangin Rafiq ba, da yawansu suna kiranta da tsintacciya kuma suna kiranta da tunda ba a san kowa nata ba, da yawansu sun tsane ta ne a cewar su ba haɗin iya balle na baba, amma tana ƙwace musu soyayyar kakansu, dan da ita kaɗai ne sai Rafiq Baba Alhaji ke hira, kasancewarsa marasa raini tare da jan girmansa ya sa bai yarda da ko wasan jika da kaka ba. Haka har Allah ya sa ta shiga watan haihuwa, saura sati 2 EDD ɗinta ya cika, kuma ta yi mummunar mutuwa ta dalilin guba, wato poison da ke irin guban nan mai saurin aiki a jiki. Ko kafin ya dawo daga aiki ta kumbura sosai, cikinta kamar ya sake girma ninki da sau uku. Haka kamanni ta suka canja, jini kuwa na fitowa daga baki tare da kumfa, abin bakin gani. Wannan shine kaɗan daga cikin rayuwar Rafiq, ko kuma in ce wannan shine rayuwarsa daga aikinsa zuwa yanzu. Amma fa kar ku manta, ba mu san yaya yarintarsa take ba. Abba gidansa ya kawo Zinira, ya kira Hajiya Bilki ya ce ga Zinira nan ta zauna a wajen su Halwa da Marwa. Cikin son jin kwakwaf irin nata, don akwai gulma ba kaɗan ba, ba kamar Hajiya Sa'a da ita ba ta irin haka, sai dai ita kuma akwai mugunta. Allah dai ya sa lafiya, mace daga aurenta a kawo ta gida a ce ta zauna, baban Aryan ko dai da matsala. Ko da matsala suka samu ai sulhu ne naku iyaye, ba wai ku ɗauke mishi mata ba. Ina ba da haƙuri a madadinsa, don Allah a yi mishi afuwa, ko menene ba zai sake ba. Ɗagowa Abba ya zuba wa Hajiya Bilki ido har sai da ta tsargu ta shiga ƙiƙƙifta ido, sai kuma ya janye yana sakin murmushi. Ba matsala. Ba matsala ne suka samu ba, rabuwa ne suka yi. Dafa ƙirji ya yi tare da miƙewa tsaye, sai kuma ta shiga tafa hannaye tana sallallami tare da ƙwaƙulo hawaye. Oni Bilki, wannan yaro shi kuma me ke damun shi haka? Wani irin rashin adalci ne wannan ya yi wa yarinyar nan? Aure wata 3 a ce ka saki yarinya? Ko a waje aure ai ba zai yi wannan wulaƙancin ba balle a gida. O Allah sarki uwar 'yar nan, Allah kaɗai ya san halin da take ciki yanzu. Kai Allah ne, kai Allah na wannan yaro dai.
Gaba ɗaya fuskar Abu ta canja ta haɗe cif kamar ba shi ba, idanunsa sun rine, jikinsa har wani ɓari yake yi, ganin ta kunna shi yasa ta juya. Bari na je na taushi zuciyarta, Allah sarki Zinnira, gaskiya dai an zalunce ta, dan dai ubanta mai wata irin zuciya ne da ya fifita 'ya'yan 'yan uwa a kan nashi, da ba don haka ba ai bai cancanci wannan sakariyar daga Rafik ba. Ta fice tana ƙarasa maganar. Abu ya ƙura wa hanyar da ta bi da ido, sai kuma ya janye daga baya yana girgiza kai, take kuma ya saki fuskarsa daga ɗaure tan da ya yi ya koma jikin sit ya kwanta yana rufe jajayen idanuwansa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.